Ƙungiyar ƙwadago ta dakatar da yajin aikin sai baba ta gani bisa sharaɗai kamar haka. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Majalisar Zartarwa NLC ta ƙasa ta bayar da umarnin cewa dukkan mambobinta da su umarci mambobinsu da su koma bakin aiki a gobe, wato 3 ga watan Oktoba na shekara ta 2023, saboda an dakatar da yajin aikin da aka shirya yi. Ƙungiyoyin ƙwadagon Najeriya NLC da TUC sun amince da janye yajin aikin da aka shirya gudanarwa ranar 3 ga watan Oktoba na shekara ta 2023 a matsayin martani ga kawar da tallafin man fetur. Idan dai ba a manta ba, ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta umarci gamayyar ƙungiyoyin ƙwadagon da ke faɗin ƙasar nan da su tashi tsaye tare da rufe ƙasar sakamakon ƙin amincewa da gwamnatin ta yi na yin aiki da wasu buƙatu bakwai da NLC da TUC suka gudanar, wato suka gabatar mata don rage raɗaɗin da suke fuskanta tarin ma'aikatan Najeriya da talakawan ƙasar. Haka zalika, shugaban ƙungiyar ma'aikatan wato ruwa ta ƙasa MWUN, Comrade Prince Dr. Adewale Adeyanju FNLI HFCPSP da kuma bayar da wato ya kuma bayar da umarnin a rufe dukkan tashoshin jiragen ruwa na ƙasar nan, jiragen ruwa, tashoshin mai da iskar gas da kuma tashoshin na ƙasa. Saboda haka ayyuka sai dai bayan taron gaggawar da aka kira wato a ranar 2 ga watan Oktoba kenan tsakanin gwamnatin tarayya da shugabannin ƙwadago NLC da TUC sun amince tare da dakatar da yajin aikin domin samun damar aiwatar da dukkan ƙungiyoyin na NLC. Da haka majalisar zartarwa ta NLC ta ƙasa ta bayar da umarnin cewa dukkan mambobinta da su umarci mambobinsu da su koma bakin aiki a ranar 3 ga watan Oktoba saboda an dakatar da yajin aikin da aka shirya yi. Comrade Adeyanju, mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya, ya kuma ba da umarnin cewa dukkan ma'aikatan ruwa da su koma bakin aiki a ranar Talata kamar yadda ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta umarta. An dakatar da yajin aikin ne dai har zuwa nan da kwana 30 a ga kama dudan ita gwamnatin. A biyo mu a cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da ɗumi sa a tashar ARA Digital.